Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata a duniyar ƙwallon ƙafa. Ko shakka babu, ka san an murza leda a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Liverpool ta yi nasara, an casa Manchester United da ci 4-1 a filin wasa na St James. Za mu dubi wasannin ɗaya bayan ɗaya. Chelsea ma ta tsira da makin ta guda ɗaya tak a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich Town a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu ɗauki wasannin mataki-mataki ne, ka gane? Za mu dube su ɗaya bayan ɗaya, ba wani maganin ɓata lokaci. Insha Allah idan ka kasance tare da ni, duk za mu ba da wuta gabas da yamma, kudu da arewa don mu kammala warware bayanan kuma ka fahimci menene matakin da kowace ƙungiya take a daidai wannan lokaci da ƙungiyoyin duka suka fafata wasanni. Ba za mu manta da gasar cin kofin La Liga ba. An buga wasanni a gasar cin kofin La Liga, amma karawar da za mu mai da hankali akai shine wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Real Madrid ta yi abin da ya dace a wannan wasan. Kamar da duk wani abu, abu mafi mahimmanci shine maki uku a wannan matakin Real Madrid ta kwashe shi. Shine abin da ake so, kuma Real Madrid ta yi wannan abu ta hanyar da ya dace wajen ɗiban wannan makin. Duk da kaga ɗan Carlo Ancelotti wanda ya haifa daga cikinsa shine ya tsaya a bakin layi, amma wannan ba shi zai samu gudu daga asalin ainihin bayanin cewar Carlo Ancelotti shine mutumin da ya horar da wannan wasan ba. Duk abin da wannan yaron yayi, akwai doka da oda da shi Ancelotti yake ba wa yaron yake aikata a filin wasa. Ba shi ba ne mai horaswan, mai horaswan yana sam. Amma dai duk da haka Real Madrid ta yi nasara, kuma za mu dubi waɗannan bayanai daga wannan wasa har da kalaman wannan wato ɗana Carlo Ancelotti wanda ya kasance mataimakinsa kuma ya jagoranci tawagar Real Madrid a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves ɗin a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Duk za mu dubi wasannin ɗaya bayan ɗaya, ka kwantar da hankalinka a daidai wannan lokaci. Akwai 'yan takaitattun bayanai da muke da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da kuma Manchester City. A Manchester City bayani na kontragi, a Barcelona ko bayani ne kan raunin ɗan wasa Alejandro Balde a daidai wannan lokaci. Bayan nan akwai 'yan takaitattun bayanai kuma duk a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Su ba sa ma maganan karawa da Real Madrid ɗin gaya maka. Lissafin su duk ya ƙare ne a shirye-shiryen tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa na wannan shekara ta 2025 da muke ciki. Za mu dubi waɗannan bayanai, rahotanni da ke alakanta su da yin ne, kuma da alama Andre Bashar nan ya zo da zafinsa cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Ka san me? Mu ajiye waɗannan bayanan kawai mu dangana cikin tattaunawa baki ɗaya. Amma kafin sannan, Alhaji Aliyu Salamahu ta zakin kurra, tabbas saƙon ka shigo, muna godiya 100% a daidai wannan lokaci. Eh, Alhaji Aliyu Salamahu ta Gombe, muna godiya da wannan saƙo naka, za a ci gaba da ba da wuta. Yace wai da an doke Real Madrid zai tattaki tun daga gida da zai same ni a ko ina nake ka saƙon da kansa. Nace to ai Real Madrid sun yi abin da ya dace a wannan wasa kamar yadda kuka kuma sun haye rijiya da baya sun samu abin da suke buƙata. Magana ya riga da ya kare. To mu dubi wannan karawa mana da Real Madrid ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Shine matakin da ya kamata a ce mun faro, saboda fa tabbas ƙungiyar ta Real Madrid ta tsira da mutuncinta a wannan wasa. Ka san me da ake buga wasan? Ni kaɗai na zauna ne shiru lokacin da aka ba Kylian Mbappe jan kati. Nace saboda Allah menene Kylian Mbappe ke tunani? Ka gane, na kalli abin daga lokaci zuwa lokaci dan sau ɗaya biyu, amma na gagara fito da wani uzuri wanda zai sa an fahimci abin da Kylian Mbappe ke. Da ni idan ka lura da ni, mafi akasarin lokuta na fi ba da uzurrurruka akan abubuwan da 'yan wasa suka tafka, akan nima an hau wannan jirgin ɗora laifi da ɗora alhakin yin abubuwa a wasanni akan jerin 'yan wasa. To wallahi na rasa guda ɗaya uzurin da zan ba Kylian Mbappe na wannan duka dai aka bashi wannan jan katin, dan ya tashi kare wannan menene sunan sa, wai menene menene ake gaya masa, a radin Allah ya tashi karya shi. Da ya dira akan kafan da kyau Antonio Blanco ko da ya dira akan kafansa da kyau, magana ya riga da ya kare shi kenan, zai karye kafan nan baras in gaya maka. To ya samu yayi wannan tsalle, ni ban ma ga abin da za a je a duba na wurin VR ba. Na san alƙalin wasa yana zuwa kawai sallama cewa Kylian Mbappe kai tsaye magana ya riga da ya kare. Amma Eduardo Camavinga ya cece shi, ya sa tabbas wannan kuskuren da Mbappe tafka bai kana kasuwar ƙungiyar ta Real Madrid ba ta hanyar kwasan maki uku a wannan wasa. Ka san magana ta gaskiya shine ko waɗannan maki uku da Real Madrid ta ɗiba sun fi komai muhimmanci a wannan karawa. Ka rufe idonka da duk abin da ya faru. Ko da Kylian Mbappe yana filin wasa, idan ba ɗauki maki uku ba to aikin banza ne zaman sa a filin wasan. Real Madrid ta buga sama da mintuna 45 da 'yan wasa mutum 10, amma duk da haka ta samu abin da take buƙata. Wasan ba ya yi wani kyau ba ne ba. Maganar gaskiya kenan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves ta zo da irin abubuwan da ta zo da su, Real Madrid kuma ba ta kan ganiyanta, amma ta sani cewa Abu mafi mahimmanci a wannan kara shine samun nasara. In ka kalli wasan zaka ga Real Madrid ba wai ta wani gamsar ba ne ba ma a cikin wasan. Kawai ta buga ƙwallon ne don ta cika ka'ida kuma ya zama da cewa an ci gaba da tafiya da ita kan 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 a saman teburi, kada tazaran ya wuce wannan maki 4 da Barcelona ta ba su a daidai wannan gabar. Shine abin da suka shiga, zammar da suka shiga da shi wannan wasa, aniyan da suka shiga da shi wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves, kuma shine abin da suka samu. Maganar gaskiya shine Real Madrid bata mamaye wasan ba, kuma a farkon wannan wasan in ka lura akwai lokutan da Real Madrid ta dan saki hannu, ƙungiyar ta wato Alaves ta dan dinga yunkurin kawo har-har da sauransu, amma ita ma hakarta bai cimma ruwa ba ko shakka babu. Kaga wannan ƙwallon da Eduardo Camavinga zira, Real Madrid kenan. Haka suke. Za a gama duk wani shiriri ta a gama duk wani shirme a ranar in suka ga dan ƙaramin ƙofa sai kaga an zira ƙwallo a raga kawai shikenan. Sun binne ko kuma kenan magana ya riga da ya kare. Abinda Camavinga yake nan aka dan yi wannan ba baka shikenan. Yana juyawa da ya kalli akwai ƙofa kawai sai ya buga ƙwallon. Daga nan kuma ka san ɗauko ta kawai za a zare. Aka ɗauko ta, magana ya riga da ya kare. Camavinga ya yi yunkuri na ganin cewar ya ɗan rage zafin da yake cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid bayan wannan jan kati da aka bashi a karawa da Arsenal. Duk da damuwan ba jan katin ba ne, gudunmawar da ya bayar a wannan wasa shine abu mafi muhimmanci wanda magoya baya suke ganin ƙwarai da gaske da laifin su shi ma wannan kara, amma ba shi kadai ba ne, dukan su dan wasan gabaki ne, ban cire ma kowa ba, kowa yana da laifinsa, kowa da irin kuskuren da ya tafka, hatta baba mai furfura nawa Carlo Ancelotti ba shi ma ya shuka tsiyarsa, amma dai Laraba yanzu shine lissafin mu a daidai wannan lokaci. Bayan wannan jan kati da aka ba Mbappe, musamman bayan hutun rabin lokaci, tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves ta karɓi wasan. Ita ce take shafa ƙwallo, take gara ƙwallo, tana yunkuri na ganin cewa ta yi wani abu a wannan kara. Amma maganin gaskiya shine ko ba wani takamaiman hari da zaka gani kace ma sun kai sun yunkurin zura ƙwallo a ragar Real Madrid. Real Madrid ta tafiyar da wasan ta hanyar da ya dace, ta lallaba wasan. Dama irin waɗannan wasannin amma ka jan kati, abin da za ka yi ka cuci abokin karanka shine ka lallaba wasan, musamman ƙungiya ma wanda ba akan ganiyan ta take ba, ƙungiya wanda take mataki mafi muni irin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves da take ƙoƙarin danganawa gasa mai daraja ta biyu a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ba wani maganar buga hankali. Yawa ba wani ana ci gaba da tafiya a wasan ma da aka kai minti nawa ne shi ma dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves aka bashi jan kati bayan shigan Vinicius Junior wasa. Nace shikenan. Ta yi kankan magana ya riga da ya kare. Daga nan Real Madrid ta samu kwanciyar hankali, kuma na ga maka ta ma samu damammaki da ya kamata a ce ta yi nasara a wasan, magana ya riga da ya kare. Jude Bellingham ya samu dama da mai tsaron raga ƙwarai da gaskiya na shi zira wannan ƙwallon. Kai Bellingham ya kamata ya ci ƙwallon nan fa, maganan gaskiya. Tun farko ma ƙwallon da ya ƙoƙarin ba Vini ba ita bace ƙwallon. Ba aka yi kamata ba da ƙwallon ba, ya yi shirmansa. Ƙwallon ta da ta so shi ya buga ta bugi turke ta fita. Nace to shi kili ban san me Jude Bellingham yake so a masa ya ci ƙwallo ba, ko sai an yanka mai tsaron ragan ne, oho wa ma ya san masa. Nace kai ka nemo takalman zira ƙwallon ka fa Jude, saboda ranar Laraba ba maganan kuskure in har kuna da wani yaƙini na ganin cewar kun samu wani abu a wannan wasa. Kaga Brahim Diaz shi ma ya ƙoƙarin zira ƙwallo saura Kiris. Vinicius Junior da ya shiga wasan ƙwarai da gaske ya ba da matsaloli gabas da yamma kudu da arewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves. Ya yi abin da aka saka shi ƙwarai da gaske a wannan wasa. Alaves ta rasa damammaki da ya kamata a ce ta amfani da su ita ma, duk da ba wasu damammaki na gani in faɗa ba ne, ba wasu damammaki da suka gamsar ba ne, amma kuma Real Madrid waɗannan maki uku da ta samu maki ne masu matuƙar mahimmanci. Iya duk wani mataki da ka sani na mahimmanci, waɗannan maki uku maki ne masu mahimmanci saboda za su taimaka mata da ci gaba da tafiya kan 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 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a saman teburin gasar cin kofin La Liga. Wannan maki hudun gabaki ɗaya maki huɗu ne ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, tun daga shi Real Madrid din ta yi nasara, kuma dama abin da take tsammani kenan, abin da take so kenan a wannan wasa. Ko ba komai baba mai furfura hankalinsa zai kwanta, duk da baya bakin layi ɗansa ya kammala lissafin, ya yi abin da yake tsammanin zai a wannan bakin layi don ya tallafa ƙungiyar ta wato Real Madrid da tsira da mutuncinta tare da gyara lissafinta domin shirin tunkarar ranar Laraba a daidai wannan lokaci. Kaga har da haɗa balance nawa ma ya dawo, haɗa balance ya dawo ƙwarai da gaske. Ya samu ya ɗan taka wasu mintuna a wannan kara kuma ya dawo shi ma a daidai lokacin da ake bukatansa. Real Madrid tana marmarin ɗan wasa Dani Ceballos a wannan mataki ya dawo ya murza mata wasanni, kuma gashi ya dawo dan suna buƙatar duk wani abu da suke da shi a halin yanzu a ko ina a cikin gidansu domin ganin cewa sun yunkurin dawowa matakin da ya dace a ranar Lahadi, ranar Laraba kai mai zuwa. Real Madrid tana in ta tashi wasan su da Arsenal za su ɗauki komi da komi su watsa Arsenal ne. Komai da komai da ka sani, to tana buƙatar kowane ɗan wasa. Ga Ceballos ya dawo a matakin da suke buƙatar sa, kuma wannan yana iya kasancewa wasansa ne ƙwarai da gaske saboda ya taɓa buga Arsenal ɗin wasa ai sosai ma kuwa. To a daidai wannan lokaci Davide Ancelotti, wanda ya kasance ɗa ne ga Carlo Ancelotti, ya tabbatar da cewar Kylian Mbappe ya ba da haƙuri, ya nemi afuwan abokan wasansa a ɗakin canja kayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Bayanai sun tabbatar da cewar ba ma 'yan wasan ƙungiyar kawai ba, har da Antonio Blanco, wanda shine ɗan wasan da Kylian Mbappe ya taka, shi ma nemi afuwarsa bayan wannan wato takawa da ya masa, bayan taka shi da a cikin filin wasa a daidai lokacin da ake buga wannan wasa. Rahotanni dai suna cewar Mbappe watakila ya rasa wasanni biyu, wasu rahotanni na cewa watakila ya rasa wasanni huɗu, wasu rahotanni na cewa banda gasar cin kofin Copa del Rey, wasu rahotannin suna cewa har da su. Sai dai mu jira kawai mu ji, tunda na ga alƙalin wasan a cikin bayanai da ya rubuta dangane da wannan wasa ya rubuta wannan jan kati da ba Mbappe. Ya yi bayanin cewa tabbas Mbappe ya yi tako mummuna wa Antonio Blanco, shi yasa ya bashi wannan jan kati ƙwarai da gaske. Sai dai mu dakon ba'asi daga bakin mahukunta ranar Litinin ko Talata ko Laraba, tabbas za mu samu ƙarin bayani dangane da wannan jan kati da Kylian Mbappe samu, wanda ƙwarai da gaske za a warware bayani a kansa. Davide Ancelotti ya tabbatar da cewa wannan nasara zai ba wa Real Madrid ƙwarin gwiwa shirin tunkarar ranar Laraba. Kwarai da gaske haka bayanin kai ke. Magana ta gaskiya kenan, Real Madrid tana matuƙar buƙatar wannan nasara domin ta shirya tunkarar Arsenal ta hanyar da ya dace. Bara mu zuba ido dai mu gani. Me bara mu zuba ido mu gani. Real Madrid ta samu abin da take so a wannan wasan. Ba wani dogon zance za a tsaya ana yi abu kaza yayi kaza a wuri kaza ba. Ancelotti ya hutar da ɗan wasansa Kylian, ɗan wasa menene Mbappe ma ya huta tunda minti nawa buga gabaki ɗaya, minti 38 aka bashi jan kati, shi ma ya huta. Mbappe ya huta, Vinicius Junior ba fara da shi ba, Jude Bellingham ba fara da shi ba, duk ba su fara wannan wasa ba. Mutum ɗaya ne kawai da zaka yi cewa shi ma kamar wani inji ne, Federico Valverde ya buga wasan da shi aka fara ma gabaki ɗaya. Aurelien Tchouameni ba ya dawo kuma zai dawo a ranar Laraba shi ma. Haɗa balan shi ma yana nan ƙwarai da gaske tun daga shi ya ɗan taka wasu mintuna a wannan kara. Alaba dai sai ku rufa kanku asiri, babu shi a cikin lissafin, magana ya ƙare. Tunda ya samu rauni kuma zai wuya ya kasance a shirye domin tunkaran wasa a ranar wato Laraba mai zuwa, karawar Real Madrid da ƙungiyar ta Arsenal, tunda shi ne mutumin da aka fi zagi tunda ya hat-trick. Ya zira ƙwallaye uku ko ce biyu ya zira ya ba da kyautar ɗaya a ragar ƙungiyar ta Real Madrid karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Kowa sai ya kwantar da hankalinsa, masu kuza a shari'a, masu dogon bayani, masu kaza da kaza, Carlo Ancelotti, ku jira ranar Laraba kawai. Za mu zuba ido mu gani wannan karawa da Alaves an gama shi, an gama shi, sai kuma ranar Laraba idan Allah ya kai mu za mu ji bayani. Na san dole bayanai za su fito. Ka jira Litinin kawai ka ji bayanan da za su fito a cikin sansanin Real Madrid. Waɗannan bayanan ma kaɗai sun isa tsorata mutane. Billahi lazi. Na gane abin da suke ƙoƙarin yi kenan, amma za mu zuba ido mu gani insha Allah. Ka san me, mu ajiye Real Madrid a wannan matakin, mu jira Litinin kawai. Eh, mu jira tun da Litinin din gashi ta zo, amma mu jira rahotannin da za mu samu a ranar Litinin din, shirin Real Madrid na tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Yawwa, daga nan ranar Talata kuma shirye-shirye sun ɗau ɗumi kenan. Laraba sai a gara wasa kawai, sai a saka ƙwallo a tsakiyar fili mu ga wane ne zai cici dan uwansa ko za a yi gudun ya da kanin wani ne. Amma bari mu gudun ya da kanin wani a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kamar na faɗa, karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a daidai wannan lokaci. Da zan nuna maka irin binciken da ne akan Manchester United su kaɗai. Na ga maka da sai ka tausaya min nima, billahi lazi. Saboda na sai da na kai wani matakin da nake kai, in na biye mutanen nan ba zan gama wannan binciken ba. Wallahi ni kaɗai ina. Na ce a'a, ya suke so su cinye min lokaci ga baki ne su kaɗai? Ina ƙoƙari wai in kammala Litinin ta zo in kwanta in yi bacci saboda in shirya tunkarar fita ranar Litinin da safe. Kawai na duba sai na ga manyu, kawai sai bincike nake, ana ta tafiya ana ta tafiya, nace kai da Allah ya isa, abada Allah ya ishe mu haka. Maganar gaskiya shine wannan shine karo na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ta doke Manchester United gida da waje cikin shekaru 94. Shekara 94, bature zai ce maka 94 years. Shine abin da ya faru a wannan kara da Newcastle da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ka san me, maganar gaskiya bata lokaci ne kallon manyu yanzu, musamman idan kai sunan ka manya ne ko Gamba Umar. Na Gamba Umar yana dariya wani a cikin sansanin su na Manchester United ya zo wai yana tambaya wai shin menene ma ya faru a wannan kara ka doke su. Wallahi ni kai da daga abin sai da ya bani dariya. Nace to abubuwa ne sun faru da dama, kai kanka ma in kace zaka zauna ka lissafa abubuwa sai ka rude. Kamar wannan wallahi na ga maka ina binciken kawai na ga abin sai karuwa yake, ina tafiya sai ka nace wallahi shi saka ya ishe saka kawai za mu abin da za mu iya yi, sauran mu bar waɗanda za su yi ne kawai shikenan, saboda bayanan ba za su taɓa karewa ba. Ni ko da waye ne muke magana ne akan maganar sharhin Manchester United? Nace masa kaga sharhin Man U shi ko da IB ne kam muke magana. Nace masa kaga Man U zaka faɗi abin da zaka iya ne ba, Sai ka jira na gaba shi ma ya faɗi abin da zai iya, na gaba haka, abin ba zai taɓa karewa ba, zagayowa za a ji a yi shikenan. Saboda bayanan suna nan gabas da yamma, kudu da arewa, kuma kowa da irin yadda yake ganin abubuwa ƙwarai da gaske. Newcastle United ta yi amfani da gagarumar dama da ta samu a fafutukarta na neman tikitin dangana gasar ajin wato zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa. Dan ta sani Chelsea ta yi kunnen doki kafin su fara wannan wasan, Chelsea ta tashi 2-2 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich. Duk da Manchester City ta yi nasara, amma Newcastle ta sani in ta yi nasara za ta ɗinke wannan tazarar tare da shan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan teburi ƙwarai da gaske. Gashi kuma sun sha yawa, saboda wannan nasara da suka samu tabbas ya taimaka musu. Ko shakka babu sun yi abin da ya dace ƙwarai da gaske, kuma sun samu abin da suke so a wannan kara da su da Manchester United. Ka san me? A hutun rabin lokaci Amorim yana iya kallon wasan ya ji daɗin sa ƙwarai da gaske, saboda an tafi hutun rabin lokaci 1-1 ne. Kuma a kowane wasa ni dai abin da na sani shine duk inda aka tafi hutun rabin lokaci 1-1, to ƙungiya tana cikin wasa ko shakka babu, kuma komai na iya faruwa. Amorim yana iya jin daɗi saboda Newcastle ta zura ƙwallo, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta warware, ta mayar da martani ga maka. Alejandro Garnacho ya sha ƙwallo mai kyau wanda suka lissafa abubuwa ta hanyar da ya dace aka fito da wannan ƙwallo, amma a mintuna 45 Man U ta yi watsi da wannan wasan. Mintuna 45 na biyu na an zira musu ƙwallo ɗaya har guda uku a raga su kaɗai. Na ci haba da Allah. Ku bari a cikin ƙwallo uku. Kuma ka san me maganan gaskiya shine ko Victor Lindelof ban san ma menene abin da ya buga a wannan wasan ba ni da kaina. Shi kaɗai fa ya ba da kyautan kusan ƙwallo uku ga maka, shi kaɗansa. Yawa abu mai kyau kawai a wannan karawan shine Harry Amass wanda ya ɗan taka wata takaitaccen rawa. Maganar gaskiya shine ko Victor Lindelof kamar yadda na faɗa shine ba da kyautan kusan ƙwallo uku shi kaɗai a wannan karawa. Amma kuma na zauna na tambayi kaina na ce to wai yanzu mai horo sa Ruben Amorim yanzu idan kai da shi, ka gane mutanen da suke zagin sa musamman yanzu idan kai ne shi, ka shigo Manchester United ka samu waɗannan jerin 'yan wasan wanda gabaki ɗayansu an ci su ne ba don su buga irin abin da yake so su buga ba. Yanzu ya zo ya same su a yadda suke, yana ƙoƙarin shawo kan tawagan, yana ƙoƙarin shirya ta, sai kuma aka zo aka samu raunuka da dama wanda ya tabbata cewar gasar ajin Premier an riga an watsar da ita saboda abubuwan sun yawa. Gasar cin kofin Europa shine kadai gasar da United take da fata akai. To an zo ƙarshen mako ya buga wasa ƙasa da kwana 2 ya zai sake buga wani wasa, kuma ƙasa da kwana 3 yana da wani wasa a gasar cin kofin Europa wanda idan aka doke ƙungiyarsa ta fita daga wannan gasan, wanda alhakin wannan kakar gabaki ɗaya yana kan kafaɗan wannan wasa. To kai waye shi? In kai ne shi dole ka sani sai ka sauya tawaga. In ka dubi tawagan kuma da wa zai amfani, an kashi watan Janairu ba a si kowa ba, ya kake so yi? Dole zai amfani da abin da yake da shi ne. Bayan da iya haka nan zai amfani da Victor Lindelof ɗin nan ya buga masa wasa, bayan da iya haka nan zai amfani da Christian Eriksen ya buga masa wasa. Haka babu yanda iya, kawai haƙuri zai yi ta saka su. Ka kalli ƙwallo na biyu da aka zira mai, ya je yana tunanin meye ne kan a wajen da ya tsaya, bai ma saka kansa a matakin da ya dace domin ya cire wannan ƙwallon ba. Ƙwallo na uku kan shi ya ba da kyauta ma, ina ga in ba na manta ba shi ya ba da kyauta wa wani ne, Harvey Barnes da ya je ci ƙwallon, shi ne ya kamata ya sa jiki a wurin da kyau ya cire wannan ƙwallon. Kuma yanzu idan har Ruben Amorim ba zai iya ɗora fatansa akan biyu daga cikin gogaggun 'yan wasa a wannan tawagan ba, to mai amfanin tawaga? Victor Lindelof ka sani ya kwana biyu a gasar ajin Premier, ya kwana biyu a Man U. Ya kamata a wannan mataki a ce su ne mutanen da suke ba da abin da ake buƙata. Ka kalli ɗan wasa wato Christian Eriksen, kafafuwa sun tafi ba, kafafuwa sun tafi, tsoho ne kawai shi. To dama ta ina zaka iya buga wasa ma da 'yan wasa tara tukuna? Yanzu tun da gashi na yi magana akan biyu wanda abubuwan sai a hankali duka. Ka san me, Manuel Ugarte ya yi ƙoƙari a wannan wasan fa. Ugarte ya taka rawa ƙwarai da gaske, dama shi irin wasannin sa kenan, dan yaki ne ka sani. To ya fi son irin su Bruno Guimaraes inda wanda za a taka tare da su a tsakiyar filin wasa. Kuma kaga a sauye-sauyen mai horo su Ruben Amorim bayan an tashi a wasan da Joshua Zirkzee ya samu rauni, wanda watakila shi fa shi ke da ya gama kakarsa ba. Joshua Zirkzee ba zai yi wuya in ba ya kammala kakarsa ba kenan. Dan abin da Amorim ya faɗa kenan, ya ce shi kan magana ya riga da ya kare kawai, ya kammala kakar wasansa. To bayan nan kuma suna korafi me yasa ya amfani da Joshua Zirkzee bayan ya san akwai wasa da ke tafe, wasa na musamman a ranar Laraba mai zuwa. Nace dalilin da yasa ya amfani da shi shine yana son wannan wasan. Yawa kada ya zama da cewa ya zuba kwayayensa duka a cikin akwati guda, shi yasa ya haka. To kuma gashi yanzu ta zo lissafin ya kwaɓe, amma kuma ba a tambaya me yasa yayi amfani da Victor Lindelof ba, saboda Lindelof ya cuci Manyu ko. To shi ne baka isa ka dora wani laifi na musamman akan mai horo son ba ƙwarai da gaske. Yawwa baka isa ba, amma hankali kawai ya karkata ne akan ranar Laraba a daidai wannan lokaci, wanda fa tabbas abin da Amorim kaɗai zaka iya gani ka ce gwanda da ya fara wannan aiki yanzu shine ya fara sallama 'yan wasa wanda ya sani ƙungiyar ta Manchester United ba za ta taɓa ci gabawa Ba za ta taɓa samun ci gaba ba idan har dai suna nan a cikin wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Maganar gaskiya kenan, amma kuma matsalar shine kamar da na faɗa, watan Janairu ya zo ya tafi, wa aka siya masa? Musamman 'yan wasan gaba. Anthony ya tafi, ba mai gurbin sa. Marcus Rashford ya tafi, ba mai gurbin sa. Yanzu gashi Joshua Zirkzee, wannan raunin ya tabbatar da cewa an bar Amorim da shi da Alejandro Garnacho da Rasmus Højlund domin ganin cewa sun karkare kakan wasa ta bana. Hukuma ga Allah ku yi adda Allah ya sa wannan yaron ya dawo kawai. Amad Diallo shikenan. Wallahi tallahi in ba haka ba akwai matsala. Na ga ma yanzu hankali kawai ya karkata akan ranar Laraba, ranar Alhamis ne. Shine kawai inda fatan man yake dan shi kansa Amorim ya yi yunkuri ne a gana sa da manema labarai, ya watsi da duk wani bayani da ya shafi maganan wannan wasan, ya bayyana cewa tabbas hankali ya karkata zuwa ga ranar Alhamis ne kawai shirin tunkaran wannan wasa. Dangane da masu sukan sa yake shi bai dame shi ba. Ko a gajeren wandonsa mutane kowa na iya faɗan abin da ya ga dama a cewar mai horo Ruben Amorim. Yace idan ka dubi gurbin da Man U take a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, duk wani bayani da kake so akan ƙungiyar tabbas ya riga ya kammala a wannan wurin. Don haka tabbas ranar Alhamis rana ne mai matuƙar muhimmanci, rana ne wanda yana sa ran cewa tawagar 'yan wasansu za su jajirce su taka rawar gani domin ganin cewa sun ba magoya bayan ƙungiyar wani abu a wannan filin wasa a ranar Laraba. Ya ce tabbas wannan kara zai yi wahala, amma za su mai da hankali domin ganin cewar ƙungiyarsu ta tsira da mutuncinta. Amorim ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci dangane da mai tsaron raga, sai ranar Alhamis nan ne zai yanke hukunci shin wane ne zai amfani da shi, wane ne kuma zai amfani da shi ba a wannan kara. Kaga dai Bayindir ɗin ma ya ba da kyautan ƙwallo. Bayindir ɗin ma wallahi ya kasa kaza mai kyau, ƙwallo na hudun nan da Bruno Guimaraes ya zara. Shi ya ba da kyautanta shikenan. Mazraoui ma fa shi kadai ya zame ba da kai nan. Manyu sai a hankali. Dan shi kansa bai horo Ruben Amorim ya ce abu ne da kamar wuya ƙungiya ta tafka irin kurakuran da ta tafka a manyan wasanni irin waɗannan a gasar ajin Premier ba a hukunta ta ba. Yace sun tallafa abokan karawa ne sun zira musu ƙwalla kawai a raga. Ya ce United ba ta isa ta haka ba a ranar Alhamis. Su mai wallahi in dai suka shi kenan, Gambo Umar za a gagara bambancewa da shi da wane ne yake tambaya waye kuma yake ba da basi. Maganar gaskiya kenan. Abubuwan sai a hankali. Na ga manyu yana ta manya ka yana ta baka ji wai manyu ma nake ce masa yanzu. Manya yana da turo bayani an ajiye Onana, an ajiye Onana, kawai na ga huɗu da nema nace ya Rasulu banzan Allah. To ba haka wani lissafin ai bi shugaban buga ba Manchester United kamar ga gare cewa kobi. Wallahi da na kalli Bruno lokacin da aka sauya shi a wannan karan yanda ya zauna ya kama kansa nace wannan kashe shi za su yi kwanan nan. Ka san zuciyarsa shi shine matsalarsa. Shi da kansa yana kira ya kamata ƴan wasan ƙungiyar su tashi su tsaya su taka rawar gani a wasanni. Nace to Bruno ya zaka yi? Ya zaka yi da Eriksen? Ya zaka yi da Victor Lindelof? Babu yanda ka iya. Kuma kaga dole a hutar da su Casemiro tsoho ne ba yaro ba. Duk da bai buga wasu wasanni da yawa a wannan shekaran ba, amma maganan gaskiya shine dole sai yana huta saboda ka samu abin da kake buƙata a lokutan masu muhimmanci. Bari ka ga ƙwallon da Casemiro zai buga ranar Alhamis. Allah zaka ga ya jajirce saboda ya san muhimmancin irin wannan lokaci, kuma in dai United tana da fatan lashe gasar cin kofin Europa, su Casemiro su ne za su kai daga tudun mun tsira ko shakka babu. Bara dai mu zuba ido mu gani. Yanda aka saba dai Roy Keane ya fito yayi zage-zage, ya zagi Bruno akan kalamansa, ya yi ta wani ruɗe-ruɗe. Shi da kansa Bruno yake kurakurai ne suka taimaka wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ta samu nasara a wannan wasan. Yace kowane ƙwallo akwai kuskure a kansa, kuma haka ne. Ga wanda Mazraoui ya zame, ga wanda Victor Lindelof ya tsiyarsa, ga wanda shi ma menene sunansa Bayindir din ya ba da kyauta. Duk kuskure ne kawai, kowa ya tafka nasa shi kenan. Kuma ka sani in dai kai kuskure irin waɗannan wasannin abin sai a hankali. Ka san me, wallahi muka bi manyu sai muka yi gobe ina ta bayani akan su. Mu bar su haka yanda na dasa aya a binciken nan ma haka za mu dasa aya mu watsar da su kawai, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool mu yi maganar lashe kofi alajin Allah. Magana ake ta saura kiris a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool alajin Allah, saboda yanzu nasarori bi kacal ake buƙata a wannan sansani domin lashe gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Shine kawai abin da suke so. Da akwai nasara 1.5 ma nasara 1.5 da a ci, saboda maki guda 5 kawai suke so domin ganin cewa sun karkare maganar lashe wannan gasa gabaki ɗaya. Da ka kalli ne da suke buga wasa, ka san mutanen nan kawai suna ƙoƙarin hayar rijiya da bayani su ba su samu dai su girgiza wannan kofi shikenan. Kuma ni abin da ya fi damuna ma shine ɗan wasan su manya guda biyu wanda suka fi taka rawa a wannan karawa su ne nake da alamomin tambaya a kansu. Abin da zai baka mamaki har da Muhammadu na ba wanda yake murza leda ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wato Mo Salah. Farko mataki na farko shine Virgil van Dijk. Shi yasa nake maka ɗan wasa manya guda biyu wanda ɗaya ya sabunta contract. Van Dijk ɗin ma muna sa ran mako mai kama zai sabunta wannan contract nasa a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool. A minti na 86.
In ka duba zaka ga Van Dijk ya ƙara tafka wata kuskure. An ƙara zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Yawwa, wannan shine kuskure na uku na musamman da Van Dijk ya a wasanni uku da suka gabata. Maganar gaskiya kenan. Nace to a nan na zauna na nazari, ce to ina amfanin sabunta contractin Van Dijk da irin waɗannan abubuwan da yake tafka? A maganar gaskiya, zaka ba da contract wa ɗan wasan da yake kama maka koma baya ne ko wanda yake kama maka na kasu? Nace amma wasanni uku bai kamata su sauya abin da Van Dijk ya wa Liverpool a wannan kakar ba. Ni kalari na ba nake ba kaina wannan asoshin a cikin zuciyana. Ana ci gaba da wannan wasa, mintuna 3 ke da wuya, Van Dijk ya tabbatar da dalilin da yasa aka bashi wannan contract na ga maka. Aka saro ƙwallo bugun kusurwa, Alexis McAllister ya dasa ta da ka a zare kawai shikenan. Ka gani lissafin kenan, bai haƙura ba, bai sauya ba, kuma bai yadda cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ta ji kunya ta dalilinsa ba. Yawa, ya ci gaba da kai hari. Maganar gaskiya, a ƙarshe ƙungiyar su ta samu abin da take buƙata. Shine abin da yake jan Liverpool a wannan matakin, kin haƙura. Jikin ya gaji, kafafuwan sun gaji, amma zuciyan ya ki yarda na cewa abubuwan sun kare, ya isa haka, ya isa haka, ya kamata su ɗaga ba. Sun dage lalle lalle wannan kofin shine abin da suke hankoro, kuma sai sun girgiza shi. Magana ake ta tazaran maki 13, mintuna 45 na farko. Tabbas kaga dalilin da yasa aka ba wa Salah sabon kontragi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Alhajin Allah, ƙwallo ta bugu a wannan wurin, an timo ƙwallo tun daga baya. Salah ya haɗa lissafinsa, ƙwallon ta fita masa, ya fita ya garo ƙwallo mai kyau, ina ga maka. Ƙwallo mai suna ƙwallo ya gara ta wa Luis Diaz. Diaz bai ma ɓata lokacinsa ba, kawai ana iya cewar zare ne ba kowa a cikinta, ya gara wannan ƙwallon a zare, magana ya riga da ya ƙare kawai. Wanda wannan ƙwallo da Diaz ya zira a zare, wannan tallafi da Salah bari ya tabbatar da cewar wannan kakan wasan da muke ciki kakan wasa ne wanda ya tabbata Salah ya zarce kowane ɗan wasa a cikin jerin 'yan wasa da suka taka rawa a wasanni 38 a kakan wasa guda wajen ba da tallafi da kuma zira ƙwallaye. Dan jimilla idan kai Salah yanzu haka yana da gudumawan ƙwallo 45 a cikin sassanin Liverpool a wasannin da ya buga wannan kakan. Ya zarce Thierry Henry, ya zarce Erling Haaland, su Robin van Persie, su Luis Suarez duk yanzu suna bayansa. Ya riga ya gudu gaba ɗaya, ya zarce su duka, magana ya riga da ya kare. Dan kaga wannan kakar yanzu haka Salah ƙwallo 27 ke da shi a ragar abokan karawa ƙwarai da gaske, yana da tallafin zira ƙwallo 18 a cikin sassanin ƙungiyar Liverpool. Duk da haka yana buƙatar tallafin zira ƙwallo biyu ya kamo Thierry Henry wannan kakan wasan da ya yi bala'in zira ƙwallo 20, tallafin zira ƙwallo 20 ɗin nan. Yawa, in ya samu wannan yana iya ƙara ɗaya zama da cewa ya 21. Kaga in yi wannan ya kafa sabon tarihi, kakan wasa guda ya haura ƙwallo 20, ya haura tallafin zira ƙwallo 20 shi kaɗansa, wanda wannan zai kasance gagarumin tarihi ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin da ma ɗan wasa Muhammad Salah gabaki ɗaya. Mintuna 45 na biyu, gogan nawa fa sau shida kawai taɓa ƙwallo. Wallahi tallahi sau shida kawai gogan na ya taɓa ƙwallo. Kaga ko an samu damuwa kenan. To ya aka yi haka shine abin da zaka zo na ka tambayi kanka. Amma wannan alamu ne wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool na ta gane cewa komai ya dan wasa guda ɗaya ke takarwa, kada ku kuskure zama da cewa shine mutumin da kuka ɗora alhakin ku baki ɗaya kansa. Yawa, babu yanda kuka iya, dole ne zama da cewa kun shiga nazari yadda za a yi kakan wasa mai zuwa a rage wannan nauyin da yake kan Salah shi kaɗai. Tallafin zura ƙwallo kai kaɗai, zura ƙwallo a raga kai kaɗai, duk wani abu da ake buƙata mai kyau idan an zo matakin zura ƙwallo a cikin sansanin Liverpool, Salah kawai ake nema. To dole su yi yunkuri a kasuwa mai zuwa na ganin sun rage wannan nauyi akan Mo Salah ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tabbas za ta lashe gasar cin kofin Premier ko shakka babu. Amma fa suna buƙatar su zauna su yi nazari akan ci gaban ƙungiyar. Ya kamata su yi nazari su ga shin ya za a yi su gyara wurare daban-daban, ya za a yi su cefane a cikin sassanin ƙungiyar, su kasa sabbin 'yan wasa ko shakka babu. Van Dijk ya bayyana cewa kowa ya sani tabbas yana son ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Yace to sai mu jira mu ga mako mai zuwa abin da zai faru. Za a baka sabon contract shikenan. Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske wannan wasan da suka buga tabbas wasa ne wanda sun sha wuya. Yace ba sa saka wasanni su zo musu da sauƙi a daidai wannan gabar. Yace wasa mai sauƙi shine ka ɗauki ƙwallo ai ba ni in baka guda biyar su zira ƙwallo a raga kamar da mai horas sun yi bayyana ce daga nan sai a ƙara ƙwallo, sai a ƙara ƙwallo, shine nasara mai sauƙi. Magana ta gaskiya shine Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool shi da kansa ya bayyana cewa idan Liverpool ta lashe wani abu a wannan kakan wasan, to tabbas wannan yana kan kafaɗin 'yan wasan ne da kuma irin ƙarfin tunani da kuma ƙarfin zuciya da suka nuna a daidai wannan lokaci. Ce abin da muka gani kenan a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United a filin wasa na Anfield. Nace gaskiyan ka Arne Slot, ko ja bamu da shi ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Ka san me? Mu dangana sansanin City.
Ina ga daga nan sai mu yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal mu ɗan leƙa, ko in ce Chelsea kai. Daga nan sai mu ɗan leƙa, an muka Chelsea muka yi Arsenal, sai mu ɗan leƙa City, mu ɗan leƙa Barcelona, kawai sai mu karkare ta. Mako mai kama gasar cin kofin zakaru ne. Na ƙara kun fara washe baki. Allah kai mu. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, bayan mako guda da aka shafe a wannan birnin ƙwarai da gaske, yankin birnin London din ana zuba rana ƙwarai da gaske, tabbas ruwa ya sauka a ranar Lahadi mintuna kaɗan kafin ɗan wasa Jadon Sancho ya kawo ƙarshen dogon lokaci da ya kwashe ba tare da ya zira ƙwallo ba, inda ya zira ƙwallo mai kyau ƙwarai da gaske ƙungiyar ta Liverpool, wanda bayan tashi a wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kafin bayan tashi a wasan shi da kansa ɗan wasa Jadon Sancho ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙungiya ne wanda wannan ƙwallon da ya zira shine ƙwallo mafi kyau a tarihin sa na murzali daga baki ɗaya. Wannan ƙwallon ta taimaka ƙungiyar ta Chelsea ta samu cikakkun kwanci, ta samu takaitaccen maki ɗaya, maki ɗaya ta samu ai, wanda wannan ƙwallon shine ƙwallo na farko da Jadon Sancho ya zira tun watan Disambar shekara ta 2024 ta gabata. Amma dai maganar gaskiya shine ba nan ba ne inda rikicin yake. Tabbas sun yi ƙoƙari sun warware ƙwallaye biyu da aka zira musu, sun da kan matakin nasara. Amma ka san me, inda kana a cikin wasan nace dama kai ta ina za a buga wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba ci su ba. Maganar gaskiya, Ipswich da suke yunkuri na ganin ba su dangana gasa mai daraja ta biyu ba a ƙasar Ingila, su ne suke ba da wannan matsala, ko ce su suka ba da irin wannan matsala ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wacce take da yaƙinin samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Suna ta wannan yunkurin, suna zuwa musu, suna kwafsa a cikin su. To ya ne abin zai kasance? Shine abin da zaka zauna ka tambaye ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Kaga ƙwallo na farko ne Tosin Adarabioyo shi da Levi Colwill ne nan ka suna dan Enciso yana tsakiyar su ba ya sha wannan ƙwallon, yana tsakiyar ya ci wannan ƙwallon. Ƙwallo na biyu ban san menene ma Cucurella yake tunani a wannan ƙwallon ta wuce shi aka dasa ta a raga ba. To shine inda matsalar take a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Sun yi barin maki guda uku masu mahimmanci, ko ce sun barar da maki biyu masu mahimmanci a wannan wasan. Billahi lazi maki biyu ne an barar da su kuma sun zube shi kenan. Sai an koma an sake dogon lissafi a ga yadda za a ci gaba da fito wasanni. Chelsea ta barar da maki, Newcastle ta yi nasara, Manchester City ta yi nasara. To ta ina kuke so ku dangana gasar cin kofin zakarun cikin kwanciyar hankali? Sai kun ƙara jajircewa fa. Tikitin gasar cin kofin zakaru ba ƙaramin abu ba ne, sai ka buga ƙwallo da kyau, ka samu nasarori akai-akai kafin kai me ka tsira da abin da kake buƙata a wannan fafutuka, ko shakka babu. Amma dai maganan gaskiya shine Cole Palmer da shi da Nicholas Jackson, maganan gaskiya shine rashin zira ƙwallon sa yana kawo koma baya wannan ƙungiya ta Chelsea. Kaga a wannan karama sun kai harin zira ƙwallo har sau 11 dukansu su biyu a tsakaninsu, amma ƙwallo ko ɗaya bata shiga zare ba. Yanzu haka Cole Palmer wasa 14 bai zira ƙwallo wa Chelsea ba, Nicholas Jackson wasa 11. Ya je raunin nasa ma ya dawo abin ba sauƙi. Wasannin su guda biyu da suka gabata, Chelsea kenan sun kai harin zira ƙwallo sau 55, amma kuma ƙwallo biyu kawai suka zira. Chelsea ba ta da 'yan wasa waɗanda suke amfani da waɗannan damammakin. Maganin gaskiya, 'yan wasa ba su da ƙwarin gwiwa gabaki ɗaya. Yawwa, maganar gaskiya shine ko irin waɗannan abubuwan su ne suke kawo koma baya ƙungiyar ta Chelsea, ko shakka babu. Da irin waɗannan damammaki da suke samu, 'yan wasan sun guda biyu wanda suke da fata mai kyau a kansu ba sa ƙoƙari, to ta ina abin zai zama da cewa ya tafi ta hanyar da ake buƙatar sa a cikin sansanin wannan ƙungiya? In ka duba zaka ga cewa Cole Palmer da shi da Nicholas Jackson farkon wannan kakan su ne suke jan ragamar ƙungiyar ta Chelsea. Amma yanzu Chelsea gabaki ɗaya da waɗannan 'yan ƙwallon su ba sa ƙoƙari, abubuwan duka sirrin caɓe. Jackson ma ya tafi rauni ya dawo, har yanzu lissafin bai kankama inda muke tsammanin zai kankama daga dawowarsa ba. To shine inda matsalolin suke a cikin sansanin Chelsea, ana tafiya suna karuwa, ana tafiya suna karuwa a daidai wannan lokaci. Sai dai mu zuba ido ko mu jira mu ga abin da zai kasance. Amma dai fafutukar su ne neman tikitin gasar cin kofin zakaru tana ƙasa tana dabo. Za su ji Fulham wacce ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wanda take ƙoƙarin lashe gasar ajin Premier yanzu. Za su tunkari Man U, za su buga da Nottingham Forest. Suna iya tunkarar zakaru a gasar cin kofin Premier ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool lokacin da za su buga wasa da su. Akwai rikici, akwai rikici ƙwarai da gaske. Amma lokaci ne zai tabbatar da duk abin da muke buƙatar sani a cikin sansanin wannan ƙungiyar. Inda na ga su Man U kamar gida za su je su same su, ai kuna iya cin Man U in kun dage, amma Chelsea da manyan duk sai a hankali ne yanka maka. Wallahi tallahi duk ba sauƙi. Yawa ba sauƙi, aka ce ba sauƙi menene, Allah dai kyauta. Shine kawai abin da za mu ce a daidai wannan gabar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Amma baka cin ƙwallo ba za ka taɓa yin nasara wasa ba. Mu dangana sansanin Arsenal kafin mu dubi City mu karkare ta a cikin sansanin ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, bayanai da suke fitowa sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci tana da yaƙini ne na ganin ta gyara tawaganta ƙwarai da gaske a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Amma kuma lissafin ya tabbatar da cewa a halin yanzu suna kallon wato yunkurin su ne na cefano ɗan wasan baya idan har suka sallama ɗaya daga cikin 'yan wasan bayan su ya bar ƙungiyar. Bayan nan kuma ana ganin cewa shi ma ɗan wasan gaba za a cefano shi ne idan har suka samu nasarar cefanar da ɗaya daga cikin 'yan wasan su na gaba a daidai wannan lokaci. Abin da aka bayyana cewa zai yiwu a cikin sansanin Arsenal shine za a cefano 'yan wasan tsakiya mutum biyu, za a ka ɗan wasan gaba ta gefe guda ɗaya a daidai wannan lokaci tare da cefano mai tsaron raga wanda zai kasance yana jiran ko ta kwana wa David Raya. Shine inda lissafin yake a cikin sansanin ƙungiyar. Kasan abin da yasa bana so mu dinga duba irin wannan labaran kasuwar musanyar ɗan wasanni, komai na iya canja daga yanzu zuwa ƙarshen kakan wasa. Shi yasa wani lokaci ban fiye mai da hankali akan irin waɗannan bayanan ba. Wani ma zan gani kawai ɗauke kaina kamar ban yi ba, kamar ban gani ba ne. Yanzu lokaci ne na wasanni, mu kalli wasanni kawai mu ji daɗi, shine abin da ya kamata. To ɗan wasan gaba, in kun saya kanku, in ba ku saya ba kanku, amma ni da ku mun sani cewa kuna buƙatar ɗan wasan gaba, ba ma a Najeriya ba, ba a Nijar ba ko kamar ko ƙasar Chad ba, har a ƙasar Ingila. Sansanin Arsenal ɗin a birnin London sun san da haka, kar su saya sai sun cefanar da wani. Jesus ya tafi raunin kusan shekara guda ma shi kuke lissafin cefanarwa. Bangaren masu tsaron raga, Andre Berta, bayanai sun tabbatar da cewa yana ganin kamar mai tsaron raga Joan Garcia ba shi ba ne mutumin da ya dace ƙungiyar ta wato Arsenal ta cefano. Duk da Arsenal ta yi dogon aiki a kansa a kwanakin baya bayan nan, amma kuma rahotannin sun ce yana da lissafinsa wanda yake ganin ba shi ba ne mai tsaron ragan da ya dace. Akwai jerin kungiyoyi har mutum kungiyoyi 10 da aka bayyana cewa suna kallon wannan mai tsaron raga, suna da yakinin kawo shi kamar da bayanai suka tabbatar. To a cikin sansanin Arsenal ɗin bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal tana da aniyar ba da tayin sabon contract na fan 300,000 ga ɗan wasa Bukayo Saka. Andre Berta shine mutumin da yake jan ragamar wannan yarjejeniya kamar da bayanai suka tabbatar, kuma ana ganin cewa daga yanzu zuwa ƙarshen kakan wasa shine lokacin da yake sa ran cewa Saka zai kulle yarjejeniyar sabuwar contract a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Zai zarce kowa da kowa wajen ɗaukar kuɗin albashi kenan fan 300,000. Za mu jira mu gani. A sansanin City, Ilkay Gundogan bayanai sun tabbatar da cewa shi ma ana sa ran zai sabunta kontraginsa ko ya ma sabunta a cewar Pep. Ya yi amfani da daman da yake da shi ne na sabunta kontraginsa a cikin sansanin City na akalla shekara guda. Yawa sai 2026 yanzu kamar da rahotannin suka tabbatar shine zai adabo da City idan ba su kara masa kontragi ba. Karkare ta Barcelona da Allah. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta tabbatar da cewa Alejandro Balde ya samu rauni kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Rauni ne wanda ba su bayyana lokacin da zai shafe yana jinya ba, saboda rahotanni sun tabbatar da cewa Barcelona ba ta so ta cire kowane ɗan wasanta a cikin lissafin jerin 'yan wasa da ka iya tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Yau abin da rahotanni suka ce kenan nake to in ba zai buga ba ba zai buga ba, amma ka san wasu dama in na'uran ta ce ga kwanakin da za su yi zancen banza ne ma, suna dawowa kafin kwanakin, da yawa daga cikin su duk haka suke. To Balde ma kila in ya sa kansa ya sa jiki da kyau yana iya murmurewa da wuri ya da akan lokaci domin tunkaran wannan wasan ƙarshen. Amma ina ga Gerard Martin din ma ba ya taka wata mummunar rawa ba ne karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes. Ya shigo shi ma iya ƙoƙarin sa gaskiya, ya tare gida da kyau ƙwarai da gaske, ya ba da guduma wajen kai harin zira ƙwallo. Tambayin shine amma shin zai iya cike gurbin Alejandro Balde na 'yan kwanakin da suke tafe kafin Balde ya dawo? Shine alamar tambayar inda take, wanda lokaci ne kawai zai iya tabbatar da haka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Shugaban magoya baya, kada a yi ƙorafi ba na ba da kai da sani na kowa yaro mai zamani ba sai an yi ƙorafi ba, saboda bayani guda ɗaya tak kenan da yake cikin sansanin Barcelona. Mu tara ranar Litinin kawai, ko in ce sanyin safiyar Talata, gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.